Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani kashi na 70.
Dan kamun ta ƙarasa bakin ƙofar garin ta hango Wasin tsaye yana jiran isowarta. Hakan na nufin ya san da zuwanta kenan, ko kuma an sanar masa. Sai da ta kai dab da shiga, sannan ta tsaya ita da shi suna fuskantar juna. Ta kasa ce masa komai, shi ma haka, sai karantar damuwarta yake, zuciyarsa na cika da tausayinta. Can kuma sai ya sakar mata murmushi, ya kai hannu ya karɓi akwatinta. Ya juya ya fara tafiya, sai ta ɗaga kai tana kallon ƙofar garin. Kamun ta juya ta kalli hanyar da ta biyo, tana tunawa da Yola. Sai kuma ta juyo ta bi bayan Wasin, har suka isa gurin da farin dokinsa yake, ya taimaka mata ta hau, ya ɗora akwatinta a sama. Shi kuma ya riƙe linzamin dokin da hannu ɗaya yana tafiya a ƙasa. Kallon garin take da mutanen da ke cikinsa, kamar yadda su ma suke kallonta. Ganin tufafin jikinta daban, kuma ga ta akan dokin Wasin, sannan da kansa yake jan dokin. Tafiya suka yi mai ɗan nisa, sannan suka isa masarautar su Wasin. A nan ma shi ya taimaka mata ta sako, sannan ya gaba ta bi bayansa. Tana tafe tana kallon mutanen da ke cikin masarautar, da su ma kallonta suke suna saurin kawar da kai saboda Wasin. Bambancin wacan tafiyar da wannan, wacan ta yi ne a cikin tsoro da zillimi, saɓanin wannan da ba ta jin komai, ko da a ce tana zuwa kashe ta zasi. Ta riga ta goge komai a zuciyarta. Wata mata mai kama da hadiman masarautar ce ta yi saurin zuwa ta karɓi jakarta da ke hannun Wasin, shi kuma ya nufi cikin masarautar. Sai ta biyo bayansa suka shiga har ciki. Abin da bata yi zato ba ta samu daga sarki, wato tarba da murmushi, ya kuma ware mata hannayensa alama ta ƙaraso gare shi. Sai ta tsaya can bakin ƙofar fadan, idanta ya cika da hawaye. "Ƙaraso gare ni ‘yata," sarkin ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Dama can babu wanda ya kai garin Garuk son ‘yan uwansu, balle kuma sarkin da ya san cewar Zainab jininsu ce. Hannu ta saka ta share hawayenta, sannan ta ƙarasa inda yake ta rungume shi, kamar yadda ya buƙata. Sai sauran 'yan fadar duka suka duka suna kai mata gaisuwa. Ko da su ɗin ba mutanen ƙwarai ba ne, aƙalla dai tana da 'yan uwa da za su iya karɓarta a lokacin da duniya ta tsane ta. "Na gode," ta faɗa Wasin tana kallonsa. Sai ya saka mata murmushi da fuskarsa da tunanin rabuwa da Fadima ya sa ta zurma sosai, ta haifar masa da rama. Shugaba da kansa ya nuna mata inda za ta zauna a kujerar da ke fuskantar tashi, sannan ya gabatar musu da ita cikin farin ciki, duk da ba ta jin abin da yake faɗa, sai dai tana kallon fuskarsa ta san cikin farin ciki yake. Bayan sarkin ya gama, Wasin ya shiga yi masa bayani da yarensu. Sai dai fa ita tana da addininta na daban, saɓanin wanda muke kai. Ina fatan ba za a hana ta ibadarta ba. Idan har za ta zaɓi dawowa gida cikin 'yan uwa da kuma dangin mahaifiyarta, me zai hana ta watsar da komai ta riƙe namu? Wasin ya kalle ta. "Kina da ra'ayin barin addininki ne, Zainab?" "Har abada. Ba zan taɓa barin musulunci ba, ko da kuwa hakan na nufin mutuwata ne." Sai ya juya ya kalli sarki yana mayar masa da amsa da yarensu, sannan ya ɗora da, "Bai kamata a hana kowa yin abin da yake so ba, musamman mutane irina da irinta, wanda suka bar ƙasar nan, suka bar garin nan, suka shiga duniya, suka ga ci gaban da duniya ta samu. An ci gaba, an wuce wannan babin. Mu ba ma ra'ayin addininta. To idan har ba kwa ra'ayin addininta, hakan na nufin ba kwa ra'ayinta. Ni kuma zan iya ɗaukar ta mu bar garin nan. Dan ba zai yiwu a ƙara mana wani baƙin ciki ni da ita ba." Ya faɗa da yarensu sannan ya kalli Zainab. "Taso mu je." Zainab ta miƙe tsaye ta bi bayan Wasin, sai ya shiga da ita can cikin masarautar, a inda mata da 'ya'ya suke da kuma ɗakunan su gwanin sha'awa. Ɗaki ɗaya ya ware mata a matsayin nata, sannan ya kawo mata uku waɗanda za su riƙa mata hidima. Wannan furucin da Wasin ya sa bisa hana Zainab yin sallah ba ko sa tufafin da take so. Hakan kuma da take sai ya burge mutanen garin, musamman ganin tufafin nata na zamani ne. Gashi idan ta saka za su rufe mata jiki har ƙasa. Sai dai sun matse ta, kasancewar duk tufafinta haka suke. Idan ta fito waje tana sallah wani lokacin sai su taru suna ta kallonta. A laulan ma da take kallo suke suna ganin ta yi wani abu na daban da ba su taɓa gani ba. Gashi ba ta jin yaren mutanen garin. Idan tana son magana da su sai ta sha wahala sosai. Abinci ma ba ta iya cin komai sai 'ya'yan itatuwa, saboda tana jin launin abincin garin babu daɗi, babu kala, ba irin nata ba. Ganin hakan ya sa Wasin yake zuwa yana siyo mata abinci irin na 'yan birni. Sannan haka zai zo ya zauna yana ta hira da ita, duk da kasancewar shi kansa baya cikin sakewar zuciya. Sai dai a ƙoƙarinsa na ganin ya faranta mata rai, sai ya samu kansa cikin faranta nasa ran. Idan tana sallah kuma sai ya ta kallanta, yana tunawa da Fadime. Yau ma kamar kullum, yana zaune a bakin ƙofar ɗakin yana ta kallon yadda take sallah a kusa da shi. Saboda zafin ɗakin ya sa ta fito waje tana sallah. Bayan ta idar ta yi addu'a ya kalli kyakkyawar fuskarta mai ɗauke da ɗan ƙaramin baki da kuma fararen idanu. Ya ce, "Wai ku ba kwa gajiya da yin wannan abin naku ne kullum?" Ta kalle shi, "Ka taɓa ganin mutum ya gaji da ibadarsa? Wannan sallar da kake gani duk musulmin ƙwarai baya yarda lokacin ta ya fita bai yi ba. Hakan yasa kaga ina kwatanta lokacin ta sai in yi. Yinta yana sakarwa mutum nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma yana ƙara kusanta bawa ga Ubangijinsa."
Sannan ibada ce da ake ba wa mutum lada mai yawa a lokacin da ya yi ta. Sai ya murmushi ba don ya gane wani ɓangare na bayaninta ba. Shiru ya biyo baya, kamun ta kalle shi ta ce, "Tunda na zo garin nan ina ta ƙoƙarin koya kaina zama mutanen cikinta da yin rayuwa irin na mutanen garin, amma na kasa. Haka ina ta ƙoƙarin cire iya a raina, shi ma na kasa. Har so ne wa kaina alƙawarin ba zan taɓa tambaya inda take ba. Ashe ba zan iya ba, saboda soyayya uwa da ɗa ta fi gaban wasa. Komai ɓata maka ran da za ta yi, wata rana sai ka ji kana buƙatar ta a kusa da kai." Wasin ya shiru yana kallonta, sai hawaye take. Bai zama lalle ki iya rayuwa tare da mu ba. Zan tsaya miki ki sami irin rayuwar da kike so a lokacin da kike so. Ko da kuwa ƙasar nan zaki bari gaba ɗaya. Ta sake kallon shi. Ba na son wani ya sake aikata wani kuskuren saboda ni. Ka faɗa min, ina iya take? Sai ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin kawar da magana tata ta biyu. Ba zan yarda na sake aikata wani kuskuren ba. Dukkanin abin da zan aikata a yanzu zaɓin raina ne, kuma ya zama dole ni ma a bani damar rayuwa kamar kowa. Yana kaiwa na ya fara tafiya ba tare da ya amsa mata tambayar tata ta biyu ba. Sai ta bi shi da kallo, zuciyarta na hararo mata abin da take jin kamar bata shirya masa ba yanzu. Fadime. Duye da Shatima ya so ta saki ranta, ta koma rayuwarta kamar da, sai abin ya ci tura. A duk lokacin da ta tana rabuwarta da Wasin, da magana da ya mata cewar ba zai sake dawowa ba, idan ta tana kalmarsa sai ta ji kamar za ta mutu. Gaba ɗaya ko abincin kirki ba ta iya ci. Har sai da Shatima ya keɓe da ita a wani ɗan ƙaramin falon Ami, ya saka ta a gaba ya rarrashe ta, sannan ta ci abinci kaɗan. Ko naman ma da ya sa aka soya mata na kaza, shi ma da kyar ta iya cin ɗan kaɗan. A daren ranar ma sai da ya mata karatu kamar jiya, sannan ta yi bacci, shi kuma ya tsare ta da idanu yana ta kallonta, sai ji yake kamar ya ɗauke ta ya buɗe cikinsa ya saka ta a ciki, ya rufe. Washe gari ta farka da wuri, saboda tun a daren da za ta kwanta Shatima ya mata albishir da magana zuwa gida Katsina. Ba laifi ta ɗan sake saboda tana marmarin ganin iyayenta. A dining ma da aka kira ta karya, ta ɗan ci abincin da yawa. Tana ta ɗaukin cin abinci a dining. Kasancewar jiya a ɗakin Nana aka kai mata komai, yau kuma sai Ami ta aika a kira ta, ta fito ta karya tare da Nana da Mama Fulani. Dama Aliyu da Musin tun ranar da suka yi gaisuwa suka juya a mota suka koma Abuja. Fulani a sa mata ido, Shatima ya ce ba ta cin abinci. Ami ta faɗa tana murmushi, domin ya jaddada mata cewar ta kula da abincin Fadime, baya so ta tafi gida da yunwa, kuma ba zai samu shigowa ba sai suna dab da tafiya. A duk lokacin da Ami ta kira Mama Fulani, sai Fadime ta amsa, tana ganin kamar da ita ake, domin ita ma ta saba, a gida ina da Baffa suna kiranta da Fulani. Shatima bai kira Baffa ya faɗa masa halin da ake ciki na Fadima ba, shi ma kuma bai kira wayarsa ya tambaye shi ba har yau. Ami ce da kanta ta shigar da Fadima ɓangaren mai martaba suka gaisa, sannan ya mata goma ta arziki, bayan ya tabbatar mata cewar tare da Baba Waziri za a je, kuma idan za su tafi Katsina za su fara sauka a masarautar Katsina. Daga nan za a haɗa ta da tawagar da za su yi mata rakiya har gida. Saboda ta jaddada Ami abin da take tsoron Baffa ya mata, wato duka ko ma ya kore ta gaba ɗaya. Ita kuma Ami tana ganin koda ba zai mata komai ba, ta cancanci karramawa mai girma daga gare su. Cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa ta fito daga ɓangaren mai martaba. Ba ta sha wahala gurin gane hanyar dawowa ba ta hanyar kwalliyar da aka ƙawata kwaridon da zai sada mutum da ɓangaren mai martaba da cikin gidan matansa. Bayan wancan ɗan ƙaramin gate ɗin na musamman da baƙi suke zuwa ta can, ga kuma fadarsa a can gefe ɗaya. Ko da ta shigo falon sai ta samu Shatima shi kaɗai zaune, riƙe da kofin ruwa mai sanyi. Tsabar murna da farin ciki ya sa ta manta ko shi waye da kuma inda take. Ta soma aro kaɗan daga cikin halinta na baya tana yafawa. Yaro ya sai kuma ta yi saurin rufe baki tana kallonsa. Sai ya buɗe ido ya watso mata ruwan hannunsa. Yarinya, yarinya, mai martaba ya mata kyau. Ta ƙyalƙyale da dariya kamar ba ita ba. Shi kansa bai san lokacin da murmushi ya bayyana a kumatunsa ba. Murmushin da ya bayyana fararen haƙwaransa saboda farin cikin da ya gani a fuskarta. Ko ba haka ba ne? Haka ne, ta faɗa tana dariya. Sai ya miƙa mata hannunsa bayan ya ɗauko sabuwar waya cikin kwali ya miƙa mata. Ga waya na siya miki. Kin ga ba zan kewarki sosai ba. Sai na riƙa kiranki da ita. Ta sa hannu biyu ta karɓa tana ƙara fito da idanu waje tsabar mamaki. Ni? Ni Fadime? Waya? Wanda ake shafa ana touching ko? Ya, pretty. Sai ta zauna a gabansa cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa, ta fara kokawa buɗe kwalin wayar. Handsome man, amma wallahi ka biya ni, ni ma na shigo gari, amma ɓoye ta zan yi, ba zan bari Baffa ya gani ba. Ba za ki daina halinki ba ko? Sai ta yi masa gwalo kaɗan. Wasa nake yi, zan nuna masa. Sai na ce amma kar ya karɓe min ko? Za ka kira ni kuma ko? Me zai hana? Ba dole in ji muryar Fatina ba? Ta yi dariya sannan ta miƙa masa. Kunna min, kuma ka nuna min yadda zan riƙa taɓe-taɓe. Ya yi murmushi. Taɓe-taɓe dai, to shafe-shafe. Ya sake yin murmushi. To touching touching. Ta faɗa tana dariya.
Shi kuma ya karɓa ya kunna wayar. Ya ciro layin MTN ya saka mata a wayar, sannan ya soma nuna mata yadda za ta taɓa ta. Bai ko gama ba ta ce, "Na ma gane, na gane komai, har wanda baka nuna min ba. Ba ni wayar." A garin karɓar wayar sai ta zame ta faɗi ƙasa. Faɗi mata wani irin turo baki gaba. Ka gani ko? Dama ba da zuciya ɗaya ka bani ba. Wannan karan dariya yi. Dama ana ba da abu fiye da zuciya ɗaya. To da zuciya nawa na baki? Biyu mana, ɗayar tana cewa a bani, ɗayar kuma tana hanawa. Ta faɗa tana shiga kamara. Dama ta fi ƙwarewa a can a lokacin da yake nuna mata. Sai ta riƙa ɗaukar sa hoto. Shi dai bai ce mata komai ba, har ta mai isarta ta gama. Sai kuma ta shiga ɗaukar falon da hotunan Ammi da suke makale a falon. Duk abin da take idonsa na kanta. Wani irin abu yake ji kamar ya kama ta ya rungume. Ki je ki shirya, ƙarfe 1 za ku tafi. Ba da kai ba? Ya ɗaga mata kai alamar e, sai ta ɓata fuska. Me yasa? Ya ɗaga kafaɗinsa alamar shi ma bai sani ba, domin ya so ya raka ta, sai dai yana jin kamar idan suka tafi tare ya baro ta, zai fi shiga damuwa fiye da yi mata sallama a nan. Duk da yana da tabbacin bayan tafiyar ta za ta sake dawowa rayuwarsa. Sai da dawo kusa da shi ta zauna tana ta kallon shi, sai kuma ta ji kewarsa ta kama ta. Ni dama ba ni da sa'a, sai na saba da mutum sai ya tafi ya bar ni. Amma ni aike ce zaki tafi ki bar ni, kin gani ne da kuka baki ba. Ya faɗa da fuskar zolaya. Don Allah ka riƙa kira na kullum kaji. Dole ne ai firiti. Ba ta yadda ba da shi za a tafi ba sai da lokacin tafiyar ta siye. Daga Shatima ya kira ta ya bata agogon nan da ya taɓa bata lokacin da za su yi waccan tafiyar da su Baffa. A nan ta saka masa kuka tana jin kewarsa. No, no, ki daina damuwa, zan kawo miki ziyara ai. Da gaske? Na yi alkawari. Da kansa ya sa hannu ya share mata hawaye. Don Allah ka zo kaji. Kin fara missing ɗina kenan? Kuma kullum ka kira ni kaji, kar ka gaji. Sai ya ɗaga mata kai yana jin kamar ya hana ta tafiya. Da farko bai yi niyyar raka su airport ba, sai dai ganin yadda take ta kuka ya sa ya raka su har airport ɗin. Da katuwar jakar kayan da ya sa aka siya mata masu tsada. Motarsa daban ya shiga, ita kuma ta shiga motar su Baba Waziri da mutane biyun da ke tare da shi. Suna isa airport ko minti 30 ba su ba jirgin su ya ɗaga zuwa Katsina. Kusan duk wanda bai saba da jirgi ba, za ka tara yana jin tsoron shigarsa a karo na farko da na biyu har ma zuwa wani lokacin. Amma ban da Fadime, wadda ko a wancan zuwan da suka yi da Mama Fulani, bata wani tsorata ba. Kawai saboda tana cikin damuwa ne ma yasa bata mai da hankali sosai kan tafiyar ba. A yanzu kan har da daɗi take ji an zauna da ita a kusa da windon jirgi, tana iya hangen waje. Ta soma ɗaukar hoto da wayarta, har mutanen da ke cikin jirgin duk ɗauka take. Suna sauka Katsina zuciyarta ta fara kewar Shattima. Ta ɗaya ɓangaren kuma tana mata zullo na son ganin Baffa da innata. Ko da suka sauka a airport ɗin, motocin mai martaba na harabar da ake aji motoci suna jiran su. A gidan gaba ta zauna, mutanen da ke tare da Baba Waziri suka shiga gidan baya. Cikin motar ma sai ɗaukar direban take da kanta. Masarautar Katsina suka fara sauka, aka yi musu tarba ta musamman. Sai da suka ci suka sha, sannan aka haɗa su da wasu tawagar wadda za ta yi musu rakiya har garin Bandalo. Kama a isa garin, Fadima har ta ayyana yadda za ta riƙa kallon kowa, domin tana jin kamar ta fi kowa dace saboda ta je masarautar Garuk da ta Yola, haka ma ta Katsina. Tun daga shigowar manyan motoci guda huɗu mutanen garin suka fara kallo, suna mamakin wani babban mutum ne ya shigo garin. Ita ta yi ta kwatancen gidansu lokacin da suka shigo garin Bandalo. Kamar taron kasuwa haka aka yi wa ƙofar gidan Baffa da fifi, ana ta kallon manyan motoci da mamakin su waye a ciki. Wasu dai sai faɗin suke faɗi mata janyo musu wata rigima, wasu kuma na faɗin daga Katsina aka aiko a tafi da Baffa. Kowa dai da abin da yake faɗa. Dogarawan da ke tare da Baba Waziri ne suka fara fita, suka isa bakin ƙofar gidan Baffa suna masa sallama, irin wadda dogarai suke yi a ƙofar gidan talaka. Inna ta fito jiki na rawa tana amsawa domin Baffa yana gurin sana'arsa a lokacin. Dama abu ne mai wahala ka tarar da shi a gida a irin wannan lokacin. Fadima na ganin Inna ta yi saurin buɗe mota ta fito. Inna ma tsaye tai tana ta kallanta, sai hankalinta ya bar gurin dogarawan da take musu bayanin cewar Baffa baya gida. Inna! Fadima ta faɗa tana fashewa da kuka. Sai Inna ta rufe baki jikinta na rawa kamar za ta faɗa a gurin. Da gudu Fadima ta zo ta rungume ta. Jama'ar gari kuma suka hau leƙe, kowa na mamaki. Kuka sosai Inna da Fadima suke yi, sannan ta riƙe hannun Fadima suka shiga ciki. Maƙota da 'yan uwa na kusa kuma suka fara shigowa suna mata barka. Wani maƙocinsu ne ya hau babur ɗinsa ya nufi inda Baffa yake sana'a ya sanar masa da dawowar Fadime da kuma motocin da aka shigo da su garin tare da ita. Take Baffa ya rufe shagonsa ya hau babur ɗin mutumin suka kamo hanyarsa ta dawowa gida da tunani kala-kala a ransa. Shi dai tsoro ya fi kama shi, musamman a lokacin da ya arba da manyan motocin. Fargabarsa ɗaya, kar a ce wata jagwal ɗin ce Fadima kuma ta sake janyo musu. Sai a lokacin ne Baba Waziri ya fito daga motar bayan an gabatar masa da Baffa a matsayin mahaifin Fadime. Baffa ya faɗa a ƙasa yana kwasar gaisuwa, jikinsa sai rawa yake. Ko mutumin birni ya je gaban sarki ya yake karewa, balle kuma na ƙauye.
Da sauri fadawan da suke tare da Waziri suka zo suna gyara masa rigarsa suna masa kirari. Ya gaisa da Baffa, sannan ya gabatar masa da kansa. Kana ya isa masa da saƙon mai martaba na kuɗi da kuma gaisuwa. Daga bisani kuma ya gabatar masa da albishir ɗin Shattima na gidan da ya siya masa a Katsina. Ɗaya daga cikin mutanen da ke tare da Waziri kuma ya kira Shattima, ya yi magana da Baffa a waya, sannan ya ƙara tabbatar masa da abin da Baba Waziri ya faɗa. Kuma ya faɗa masa cewar idan ya kimtsa, ya masa magana a waya, zai turo Ra'is ya ɗauke shi ya kai shi har gidan, ya kuma danƙa masa komai. Sai Baffa ya rasa bakin magana, ko godiya ya kasa, sai kuka. Kusan duk wanda yake shaƙiƙi a masarautar ko yake da alaƙa da Hajiya Babba da Ammi ko mai martaba, ya ji abin da Hajiya Babba ta aikata. Sai dai an fi jin nata sama da na iya, domin ita take labarta mutane abin da ta aikata da kanta. Ga bakinta ya juye gefe ɗaya, abin har ya fara taɓa ƙafarta da hannunta, domin ba ta iya amfani da ɓangarenta na dama. Hagun ma sai ta daɗe tana tunani kamin ta iya miƙa hannu ta karɓi abu ko ta riƙe. Sannan duk sanda take cin wani abu a bakinta, ko abinci ne, sai ya zuba ta gefen bakin nata. Ta dai zama kamar wata musaka. Gashi duk juyin duniyar da aka yi ta kasa gane Kausar, ‘yar autatta, ta manta da shafin rayuwarta a cikin tata rayuwa. Sai dai ta kallanta, amma bata san wace ce ita ba. Sannan idan yanzu ka faɗa mata abu, an jima kaɗan ta manta, sai an sake faɗa mata. Sai dai bata manta da faɗa kowa labarin abin da ta aikata. Kusan asibiti uku Salim na canza mata, yana ganin kamar za ta samu lafiya. Amma shiru, hakan yasa danginta suka ɗauke ta suka maida ta cikin family da niyyar za a riƙa mata na Hausa. Hakan kuma bai sa Salim ya sadu da ba, sai ya fara fulanin ɗin fitar da ita waje. Hakan yasa aka ɗaga ranar da za a yi bikin miƙa masa ragamar kamfaninsa da kuma ƙananan kamfanonin da ke ƙarƙashinsa har zuwa ƙarshen sabon wata saboda halin da yake ciki na tashin hankalin mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa Juri, wadda ciwon kai ya sa ta a gaba, duk ta rame, don ko abu ta tauna a bakinta sai ta ji kamar kan nata zai rabe biyu. Ruwa ne kawai za ta iya sha ta samu salama, amma bayan shi, duk abin da ta ci sai ta ji kamar za ta mutu tsabar ciwon kai. Kuma duk asibitin da aka kai ta cewa ake ba a ga komai ba. Wasu kuma suka ce tana shaye-shaye ne, ko ta taɓa yi, shine abin yake dawo mata, yana son ya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Alhalin bata taɓa shaye-shaye ba. Sai dai mutanen da suka ji abin da Hajiya Babba take faɗa, kuma suka san tare suka shirya sharrin, su ne suke ganin cewar haƙƙin mahaifinta ne da kuma abubuwan da suka ƙulla yake dawowa kansu. Dama can idan kai sharri abin ya dawo maka, ya fiye maka illa fiye da wanda kai wa sharrin, musamman abin da ya shafi aljanu. Kwana 2 bayan an maida Hajiya Babba gurin familinta, wanda suke nan garin Yola, Karima da Kausar su ma suka koma can domin kula da mahaifiyarsu yadda ya dace. Kasancewar ba ta da wanda ya fisa a yanzu, domin yawancin waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya duk sun rasu, sai dangin 'ya'ya da ƙanne ko kuma yayinsu. Kuma dama duk sanda wani abu ya samu mutum mai nauyi irin wannan, ba kowa ke iya jinyar ka ba sai naka. Kuma su kansu zama a gidansu ba zai musu daɗi ba saboda abin da Hajiya Babba ta aikata. Duk da kasancewar babu mai tsangwamar su, sai dai suna tsarguwa a cikin gidan, sun kasa sakewa. Musamman Kausar da ke ganin gidan ya yi mata empty saboda babu Hajiya Babba a ciki. Sati ɗaya da mai da Hajiya Babba family house ɗinsu, aka sallamo Juri daga asibiti. Ba dan ta ji sauƙi ba, domin babu abin da ya canza. Dama can babu jikin, balle yanzu da ciwo yake mata dariya, sai ta koma kamar wata mai cutar ƙanjamau. Daga asibitin kai tsaye aka wuce da ita family house ɗinsu. A ranar ne kuma Salim ya shigo masarauta domin rabansa da masarautar tun lokacin da aka kai Hajiya Babba asibiti. Ɓangaren Amma ya yi fakin da motarsa, ya fito a matse, ya nufi ƙofar da za ta sada shi da cikin falonta. Kamar wani baƙo haka ya shiga ɓangaren. A da idan ya shiga kai tsaye yake wucewa ɗakinta, saboda yana ɗaukar kansa kamar ɗan gidan, domin Ammi ba ta nuna masa bambanci ko kaɗan. Sai dai a yau ya samu kansa da kunyar shiga ɗakin nata, ba don komai ba, sai don abin da mahaifiyarsa ta aikata. Kusan Kausar da Karima da basu gama mallaka hankalinsu ba ma duk suna cikin damuwa, balle kuma shi da yake yayansu.
Ai ko dai an ce ido da kunya. Kai jama'a, ranar girbin mugun abu abun babu kyau. Gaba ɗaya su Hajiya Babba tausayi suke bani. To koya za a wanye? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.